Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da abin da ya wuce game da yaƙin Rasha da Ukraine 'yan kwanaki da suka gabata. Wato rikicin da ya faru tun daga ranar 28 ga watan Disamba da ta gabata zuwa ranar 9 ga watan Januwari na shekara ta 2026 da muke ciki, wanda wato Ukraine, in abin da Rasha ta faɗa ya tabbata, domin kuwa Ukraine ta musanta, Amurka ta musanta cewa Ukraine ɗin ta kai hari da jirage marasa matuƙa kimanin guda 91 a harabar fadar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da nufin kashe Putin, wanda hakan ne matsa Rasha ta yi amfani da hatsabibin makaminta mai linzami wanda yake yana cikin hypersonic missiles, wanda ake kiransa da suna Oreshnik, wanda yake gudu a ma'aunin sauti, wato hypersonic, wato Mach 10, ma'auni wato yana linka gudun sauti har sau 10, inda harin ya tsallake babban birnin Ukraine Kiev, ya tsallaka kai har birnin Lviv wanda yake iyaka da Poland daga cikin ƙasashen NATO. Wannan abu da Rasha ta yi a matsayin martani, Amurka da Ukraine suna kallon shi a matsayin kawai wata tsokala ce Rasha ta yi, domin abin da ta faɗa na cewa an kai hari fadar shugaban ƙasa ƙarya ne. Wannan shine dai takaitaccen abin da zamu tattauna akai a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala, wanda ya kyauta a ce mun tattauna akai tun a baya, lokaci bai bamu dama ba. Bayan nan zamu da mai tsokaci akan wasu har-haren da wasu abubuwan da suka wakana tsakanin Rasha da Ukraine a cikin wasu shirye-shiryen. To amma cikin wannan shirin, bayan wannan, zamu tsokaci game da wato ikirarin sace shugaba Putin bayan sace Maduro gaban ƙasar Venezuela, inda sakataren tsaro na ainihin Birtaniya ya ikirarin cewa shi fa abin da ya fi sha'awa ko yake da sha'awa shine ya sace Putin. Wannan ya janyo cece-kuce tsakanin Birtaniya da Rasha. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A cikin wannan sabon shekarar da muke ciki, shekara ta 2026, hare-hare sun kazanta, sun munana tsakanin Rasha da Ukraine, inda dukan suke musayar jirage marasa matuƙa da sauran makamai masu linzami akan ƙasashen guda biyu. Abin da ya fi ɗaukar hankali a 'yan kwanakin nan shine hari tsakanin Ukraine da Rasha, wato harin yunkurin kashe Putin da kuma martanin da Rasha ta yi. Kamar yadda Rasha ɗin ta wallafa, ta sanar da cewa Ukraine ta kai mata hari a ranar 28 zuwa 29, ma'ana 'yan awanni tsakanin hari, wato daga farawa harin zuwa karewarsa, inda suka yi ƙirarin cewa Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa samfurin UAV waɗanda suke cin dogon zango a kan wato fadar shugaban ƙasar Rasha, inda wato harin ya fada a farfajiyar, ya nufaci farfajiyar yankin wato fadar shugaban ƙasa. Sai dai a cewa Rasha sun yi ƙoƙari, sun yi amfani da makamansu ko na'urar tsaron su ta sararin samaniya, sun kakkaɓo dukkan waɗannan jirage marasa matuƙa wanda Ukraine ta harba musu da nufin fada kan gidan Vladimir Putin. Sai dai bayan ikirarin da Rasha ta yi, Ukraine ta musanta wannan hari. Kamar da Amurka ta ce ta gudanar da bincike na musamman, ta gano cewa tabbar Ukraine a wani lokaci ta kai hari a wani yanki na Rasha, amma dai bata nufaci fadar Kremlin ba. Wannan abu da Amurka da Ukraine suka musanta, Rasha ta yi ikirari, ta tabbatar cewa ya faru, sannan kuma Rasha din ta ainihin yi martani. Ta bar bayan ta lashe takobi da cewa za ta yi martani, ta ƙyale abin bayan an kai harin ranar 28 da 29, wato harin wato har ta kai ga ranar 9 ga wata kenan. Sai a ranar 9 ga watan wato Januwari na shekara ta 2026, sai da Rasha ta bari an shigo sabon shekara sannan ta kai hari da makaminta na Oreshnik. Muna da masaniya cewa Oreshnik wani makami ne mai linzami wanda Rasha ta ƙirƙira, wanda yana cikin nau'in hypersonic missiles waɗanda suke gudun sauti, wanda yake akan Mach 10, wato ma'auni wanda yake linka gudun sauti sau 10. Wannan makami, kamar da Putin da kansa ya koda makamin, ya ce ba a taɓa samun irinsa ba a duniya, kuma ya ce makamin yana iya kaiwa duk inda ya ga dama a faɗin cikin Turai. A cewar sa, makamin yana ɗauke da manya-manyan wato jirage masu saukar ungulu na yaƙi, wanda gwammai ne idan aka harba makamin, idan ya so yana iya baza jirage wato masu saukar ungulu, helicopters na yaƙi, su faɗa wato guraren da ake so su kai hari, banda nau'e-nau'e na jirage marasa matuƙa da ke ciki, tare da cewa goshin wannan Oreshnik din yana kunshe da wani sinadari na nukiliya, inda in ya dira inda zai dira zai iya yin ɓanna mafi muni. Wannan mun taɓa fashin baki a kansa a shekarar da ta gabata, shekarar ta 2024, a lokacin da Rasha ta harba wannan makami akan wato cibiyar tsaron Ukraine da ke Dnipro.
To tun daga wannan lokaci Rasha bata sake harbawa ba. Dama kuma wannan da ta yi a shekarar 2024, wancan shine karo na farko. Sai a wannan shekarar ta 2026 Rasha ɗin cewa Ukraine maraba da sabuwar shekara ta hanyar harba mata da makamin Oreshnik a ainihin birnin Lviv. Abin da ya ɗauki hankali a cikin harin shine inda Rasha ta so za ta iya harba wannan makami kai tsaye akan Kiev. Amma da ta saito makamin daga Moscow, sai da ya tafi ya tsallake birnin Kiev, babban birnin Ukraine, ya tafi can yammacin Ukraine inda ya iyaka da ƙasar Poland. A nan gurin wato wannan makami na Rasha ya sauka, kamar da Rasha ɗin ta ikirari, ya kuma faɗa akan wata cibiya ko wata masana'anta wacce take kera jirage marasa matuƙa da jirage na yaƙi, take kuma gyara irin jiragen da ƙungiyar tsaro ta NATO take ba wa Ukraine, wanda Ukraine take amfani da su wajen yaƙi da Rasha. Harin ya yi ɓanna, kamar yadda wato Rasha ta yi ikirari cewa wannan harin nata ya lalata wannan masana'anta, ya mata ɓanna, ya tashe ta daga aiki. Sai dai Ukraine ta musanta cewa harin ya yi ɓanna, ko kuma mu ce wani rahoto da ya fito daga shi wato magajin gari na Lviv, wato kamar shugaban wannan yanki na Lviv, ya ambaci cewa harin na Rasha ya yi ɓanna, ya yi ɓanna, bai wata ɓanna mai muni ba, domin ya ce bama baman da wato shi wannan Oreshnik ɗin ya harba ba masu tsananin fashewa bane, kamar bama bamai ne da aka tare da domin gwaji, wanda haka yake nuna cewa kenan harin na Rasha bai irin ɓannar da ta kamata ba, kuma ita ma Rasha bata nufaci mummunar ɓanna ba, ta nufaci gargaɗi ne. Wannan mun yi la'akari da maganar shi magajin garin Lviv kenan. Yayin da Rasha ta yi ikirari cewa ta lalata wannan masana'antar jirage marasa matuƙa, ta kuma saki bidiyo wanda aka ɗauka ta tauraron ɗan adam wanda ya nuna irin wannan barna da ta yi. Haka zalika harin na Rasha ya haɗa da yankin Stryi, birni ne da yake a kudancin Lviv, tsakaninsa da Lviv duka tafiya ce ta kilomita 60. To nan ma Rasha ta ce ta kai hari akan cibiya ta ma'adanin iskar gas ta Ukraine. A cewar Putin, sun yi wannan ne a matsayin martani ga ƙungiyar tsaro ta NATO wacce take ba wa Ukraine jirage marasa matuƙa. Hakan dalili ne akan cewa wato Rasha tana gargaɗi ga ƙungiyar tsaro ta NATO cewa idan ta so tana iya kai hari a duk inda ta ga dama a cikin ƙasashen NATO. Domin idan muka duba map, za mu ga cewa tsakanin Ukraine da Poland, ko mu ce tsakanin birnin Lviv da ke yammacin ainihin wato Ukraine, tsakaninsa da Poland da wasu ƙasashen Turai tafiya ce ba mai yawa ba. Duka kilomita, ina kyautata kilomita 600 ne da 'yan kai tsakanin wato yankin Lviv da ƙasar Poland. To wannan Rasha sako ne take badawa, in ta ga dama za ta iya kai hari a ƙasa mafi kusanci bayan Poland, ita ce ƙasar Austria, kamar da za ta iya kai hari a ƙasar Germany, haka za ta iya kai hari a Faransa, haka zalika za ta iya kai hari a United Kingdom, kamar da za ta iya kai hari a dukkan ƙasashen Turai waɗanda take makwabtaka da su. Matuƙar harin ya kai iyakar Poland, to zai iya kaiwa ko ina. Wannan saƙo ne Putin ɗin ya aika wa ƙasashen Turai cewa idan yaƙin ya yi tsamari, hakan yana iya kasancewa. Ba shakka wannan ba ƙaramin gargaɗi bane ba Putin yawa ƙasashen Turai, wanda wannan shine zai bada amsar abin da muka faɗa, me yasa harin bai je Ukraine ba. Ba shakka abin da wato shi magajin garin Lviv ya faɗa cewa harin bai irin mummunar ɓanna ba, amma dai yayi ƴar ɓanna haka, kasancewar guraren da ya faɗa, kamar yadda ya ce an ga saukar wato alburusai da yawa da yanayin kamar su bama bamai, amma ba masu tsananin fashewa ba. Wannan ya tabbatar da cewa da Rasha ta nufaci ɓanna, da ta yi ɓannar. To abin da na nazarta, ta yiwu duba da sakin bidiyon tauraron ɗan adam da Rasha ta yi, harin ya kai inda ya kai, amma Ukraine take ƙoƙarin ɓoyewa saboda lalata wannan cibiya ta kera jirage marasa matuƙa da jirage masu saukar ungulu da sauran jiragen yaƙi, da kuma gyara dukkan jiragen da ƙasashen Turai ke ba Ukraine. Lalata ta ba ƙaramin nasara ba ce Rasha ta yi akan Ukraine, kuma hakan gargaɗi ne ga su ƙasashen, sannan kuma ainihin wato faɗuwa ne ga Ukraine cewa an lalata mata cibiyar da take samar da jirage marasa matuƙa take gyara su. Da haka za su yi ƙoƙari su ɓoye wannan aiban. Tare da haka, hakan bai hana ya kasance wannan hari ne na gargaɗi ba, kuma bai hana cewa Rasha ta yi amfani da irin waɗancan ba masu tsananin fashewa ba hatta akan ita wannan cibiyar, da ta so da ta tashe ta daga aiki, amma yanayin baman za su iya wa wannan cibiya ɓanna, ko da ku a ce ba su rusa ta gaba ɗaya ba, amma dai sun hana ta ta yi aiki yadda ya kamata. Wannan shine abin da bayyana a gare ni game da cin karo tsakanin rahoton Rasha da Ukraine. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru na harin Rasha akan Ukraine da makamin Oreshnik, shedanin makami mafi muni wanda Rasha ta mallaka, wanda ta ce babu irinsa a duniya. Kuma ta bayyana cewa hari ne na gargaɗi, hari ne na jan kunne ga NATO, hari ne na jan kunne ba ma ga Ukraine ba. Duk da yake Rasha tana cewa martani ne ga nufatar gidan Putin. To abin da ya kamata mu nazarta, shin gaske ne an kai hari gidan Putin? Ba shakka zai iya yiwuwa gaske ne Ukraine ta nufaci nan ɗin. To amma Kakkaɓo waɗannan jirage marasa matuƙa shine zai ba wa Ukraine damar musanta cewa ta kai harin, don babu wani gurbi da harin ya bari na ɓanna balle Rasha ta kafa hujja da shi. Sai za ta iya sakin wani bidiyo wanda ya nuna cewa harin waɗannan jirage marasa matuƙa na nan ya nufata. To idan ya tabbata cewa wato harin bai nufaci, bai nasara akan gidan Putin ba, ɗayan biyu ne: ko dai kakkaɓo waɗannan jirage marasa matuƙa da Rasha ta yi shine wato iya abin da Ukraine ta iya yi, ta nufaci kashe Putin, ta nufaci kai hari fadar shugaban ƙasa, amma ta ƙure ƙarfinta, Rasha ta nuna mata ta wuce saninta, ko kuma ya kasance ita ma Ukraine ɗin gargaɗi ta nufata, ta nufaci cewa in ta so za ta iya kai hari fadar Kremlin, tunda suna makwabtaka da juna, domin babban birnin Ukraine Kiev yana kusa da babban birnin Rasha Moscow, ta yadda babban birnin Rasha Moscow yana daga yamma, yana da gabas, shi kuma yana daga yamma. Daga yammacinsa kuma baya shine inda Rasha ta kai hari birnin Lviv, ta yadda birnin Lviv da birnin Moscow na Rasha sun saka birnin Kiev a tsakiya. To haka kenan abu ne mai sauƙi daga yamma a kai hari cikin Moscow, ina nufin daga cikin Ukraine a kaiwa Moscow hari, amma kuma a saita waɗannan jirage kusan 91 ta yadda ba za su yi saurin da za su yi tasiri ba har Rasha ta sauko da su. Ta yiwu Rasha ta fahimci Ukraine gargaɗi ta nufata, ita kuma sai ta gargaɗi mafi muni. Ita tana so ta nuna wa Ukraine cewa ba ma Kiev ba, idan ta so za ta iya kai hari a mafi nisan birnin Ukraine, shine ƙarshen Ukraine inda iyaka da birnin Poland, shine birnin Lviv, dan ya gargaɗi, wato Rasha ta gargaɗi Ukraine ta kuma gargaɗi ƙasashen Turai. Duka wannan abu ne da nake hasashen ta iya wa haka ne, amma abin da ya fi fitowa ya fi kusa, Ukraine ta nufaci mugunta, Rasha ta lalata mugun shirinta, wallahu ta'ala alam. Abin da yake ƙarfafa cewa Ukraine mugunta ta nufata ba wai gargaɗi ba shine wayar da aka yi tsakanin Vladimir Putin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Rahotanni sun nuna cewa sun gana ta waya, inda Putin ɗin ya nuna rashin jin daɗinsa ga Trump game da abin da Ukraine ta aikata, tare da tabbatar masa da cewa za su yi martani. Bari mu tafi kan batu na gaba, shine abin da sakataren tsaro na Birtaniya ya faɗa. Sakataren tsaron Birtaniya yana ikirarin cewa ainihin wato yana da sha'awar a ce an ɗauko Putin, ya ce yana da sha'awar ya kama Putin, ya shiga Rasha ya sace Putin kamar yadda Trump ya wa shugaban ƙasar Venezuela, yana zai gurfanar da shi a kotu kan abin da yake faruwa a Ukraine, musamman abin da ya kirari na sace ƙananan yara, kamar da ya ce ana zargin Rasha da sace yaran Ukraine, tana mai da su, ana renon su a Rasha, ta mai da su sojin Ukraine su da su yaƙi Ukraine, duk da Rasha ta musanta wannan zargi. To amma shi ina ikirarin cewa akan wannan zai hukunta Putin. Wannan magana ta kwan biyu. Daga baya kuma Maria Zakharova, kakaki ta fadar Kremlin ta Rasha, ta yi martani da ta ce wannan magana banza ce, surutai ne da sambatu irin na ainihin wato ko Birtaniya. Wannan ya fi kama da wasa na diplomasiya tsakanin Rasha din da Birtaniya. Ko da yake a cikin jawaban shi sakataren tsaron Birtaniya ya ambaci wato kama shugaban ƙasar Venezuela, cewa ba wannan ne shine abin da ya fi dacewa ba, ga abin da ya fi dacewa shine kama Putin. Ko da a ce hakan wani nau'i ne na tsokala ga Rasha, to kuma akwai wani nau'i na shagwabe ga Trump cewa ga abin da ya fi dacewa yayi bai yi ba. Ma'ana idan ji yake da ƙarfi, ga inda ya kamata ya je. Kaga nan ma kamar wani nau'i ne na shagwabe da tsokala. In har ƙarfi da wato Amurka take da shi ya gawurta da ya gawurta, ai ba mai rauni irin shugaban ƙasar Venezuela za a je a ɗauko ba, a tafi Rasha mana a ɗauko na Rasha. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.